Aiki. Yanzu shi kamfanin Meta ne wanda Mark Zuckerberg ke mallaka ko zuƙaƙen nan mai mana tsiya a mai rufe muna abubuwa, yana da LLM mai suna Llama 3.1. Sunan LLM ɗin Meta menene? Llama 3.1, wanda ke da, an ce yana da parameters kusan guda biliyan a cikin shi, guda biliyan 405, yadda yake aiki da sauransu, wanda a 2024 ne, a July 2024, shi karan kanshi kamfanin na Meta ya saki abu, ya saki Llama a 2024. To waɗannan parameters ɗin biliyan nawa? 400. Abi ne da kyau, kaɗan kaɗan, sannan a hankali. Biliyan 405 wanda ya shiga kasuwa kamar yadda na ce. To kafin shi kamfanin ya iya samar da models na LLM ɗin shi irin wannan, sai da suka buƙaci flops. Akwai abin da ake cewa flops, wato mathematical floating point operations. Sai da suka buƙace shi, wani kalar training ne, pre-training da za a yi ma LLM ɗin, wato training da za a masu super computers ɗin. Sai da suka buƙaci wannan training na septillion 38 na data. Shi ko a iya yin flops na septillion 30, an dai san mene septillion ko? Yanzu biliyan 1 ba miliyan 1000 ba?
Triliyan 30.
Yawwa.
Triliyan 30,000.
Sai Trillion Da takwas.
Shi ne septillion ɗaya. 30,000.
Ok, shi ne septillion ɗaya.
Triliyan.
To sai an
Triliyan dubu 30 daidai.
To shi ne septillion ɗaya. To sai an samu trillion 30,000 so 38. Shi ne aikin da Llama ta yi na pre-training kafin su iya samar da LLM ɗin da zai iya ɗauka data da suke buƙata. To shekara nawa ake buƙata kafin a iya pre-training ɗin da zai iya tattara, zai iya processing data ɗin da ta kai septillion 38, idan ma za a yi amfani da, to shi kuma wannan masai da zan samu kuma chips mafi sabunta, latest, wanda kamfanin Nvidia ya yi, wanda ake cewa Hopper 100, wato H100 GPU. Idan za a yi amfani da H100 GPU da yake H100 wanda kamfanin Nvidia ya yi, wanda shine mafi ƙarfi, mafi sauri, mafi inganci, in za a ɗauko wannan GPU ɗin guda a sa shi ya yi processing ɗin datar ta kai amount ɗin septillion 38, ana buƙatar adadin shekaru 4,486 kafin ya iya. Wannan fa chips ɗin na H 100, duk duniya babu irin shi a yanzu, kwara ɗayan shi.
Latest one.
To shi yasa wato shi wannan H100 don kuma kada tsaya na duk da ba lokacin bayanin shi H100 ɗin, wato graphic processing ne, wani unit ne na wani design da ke processing ɗin data ɗaya wanda babban kamfanin Nvidia ya fitar, ana ce mashi H100, wato Tensor Core GPU kenan. A 2022 suka samar da shi. To yana buƙatar ya yi high performance computing na sai an samu unit guda nawa suka ce? Na'am, kafin wannan bayanin, duk H100 kwara ɗaya nawa ne kuɗin shi? Kuɗin shi su ne dala 40,000 duk kwara ɗaya, dala 40,000 duk kwara ɗaya. To ana buƙatar sai an samu guda unit guda 60,000, akwai unit guda 16,000 na H100, unit ɗin shi guda 16,000, unit ɗin shi kuma guda 16,000. Idan aka farfasa su, kuɗin su zai zama dala miliyan 600. To a taƙaice, kamfanin Facebook da ya fitar da Llama 3.1 ko, sai da suka so chips a wajen kamfanin Nvidia, shi ma na Amurka ne, na Dala miliyan 600, kusa ga kusan fiye da rabin dala biliyan 1 kenan. Sannan suka iya haɗa units na H100 guda 16,000 da suka yi musu pre-training na data da amount ɗinta ya kai septillion 38 a cikin 'yan watanni. Wato suka na ɗiɗiye shekarun can 4,486, suka na ɗiɗiye su a cikin me? 'Yan watanni. Ana bi na hankali ko? To ko babu komai kawai, ko ba tsere, ko ba sanke, ko ba shinge, samar da kuɗin da za su iya ƙirƙirar wannan Llama ɗin ai ba ƙarami bane, ba ƙarami bane. To bayan a kamfanin Amurka akwai kamfanoni da yawa da za su iya samar da kuɗin, kamar yadda muka faɗa, OpenAI zai iya samarwa, Meta zai iya samar da kuɗin, Google zai iya samar da kuɗin, da dai sauran kamfanoni. A gabas kuma Alibaba suna da ƙarfin da za su iya samar da kuɗin, DeepSeek za su iya samar da kuɗin, Moonshot za su iya samar da kuɗin. Akwai kuma wani kamfani da ake cewa ByteDance, su ma za su iya samar da kuɗin. Duk ma sun samar da kuɗin, sun yi ta ƙoƙarin gani. To inda matsalar take ina shine wajen samun H100 ɗin. Kamfani Nvidia ke yin shi a Amurka. Sai an samu unit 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 ɗin shi dubbai zai iya processing ne data kamar da muka yi bayani. To kamfanin da ke sayarwa shine aka je aka sanya ma kamfanonin China restrictions, aka buga takunkumi. Kamfanin Amurka aka haramta ya sayan ma kamfanonin China H100 da ma ƙasan su, chip da ke ƙasa da shi, don kada China ta kai gani ƙirƙirar nata LLM ɗin. A shekarun baya kenan, kamar daga 2020, 2021, abin da suka yi ma China kenan da sauran ƙasashen duniya. An hana gaba ɗaya kamfani ya sayar sai wanda aka ga damar, kamar Samsung suna sayan mai, ina ganin Samsung, sai wanda aka ga damar ya sayan musu. To wannan ne sanke na farko da ƙasar Amurka ta fara buga ma ƙasar China a nan. To amma buƙatar shi H100 ɗin, shi wannan GPU mai yawa, ita ce babban barazana kamar yadda muka faɗa. Yanzu haka su da suka mallake shi, yanzu kamfanin Meta ba yana da Llama 3.1 mai unit ɗin H100 guda 16,000 ba? To yanzu haka yana jin ba su ishe shi ba, da yake ɗan gata ne, kamfanin ɗan gata ne, gidansu ake kerawa. Yanzu haka ya sa oda, kamfanin Meta ya sa oda, yana son ya sayi unit daga hannun kamfanin Nvidia, amma kusa gama, an cika daga nan zuwa shekara 2 za gama mai unit guda 350,000 domin shirin AGI. Mu mun nan ga ko narrow intelligence ba amma san ina kan shi yake ba, su suna shirin gaba.
Ne 16,000 ne ke neman?
350,000 zai sayi. Shi kuma kamfanin OpenAI mai ChatGPT ya sa oda ta ƙarƙashin wani kamfani da ke ƙarƙashin su, sun sa oda su kuma unit guda miliyan 2. Trump ya haramta, ya ce kawai su ne za a sayan ma, a ta musu.